Ni soja ake ce mun, kuma soja sunana, kuma ka san soja duk abin da ya sa a gaba to fa sai ya same shi. Saboda haka bana tsoron abin da zan tunkara a cikin wannan gida.
To amma ka yarda da kanka, shi yasa ka sa na ɗauko mota ka ce rako ka?
Kaga malam dala dakata. Ni fa kawai na ce ka rako ni. Ni ban ce ka ɗauko mota ba, kai ne ka je ka ɗauko mota ka zo muka to da ita, amma yanzu ka zaka ce min wani wannan?
Haka dai ka ce.
Kaga mutumina, yanzu ba mu haka da kai mu ajiye wannan a gefe.
To yanzu ya kake so a yi? Kiranta za ka yi a waya ko ƙwanƙwasawa za ka yi?
A ƙwanƙwasawa za yi.
Ok, ba ka da ma nan wayarta.
Kai fa ka ji matsalar ka fa, ka ji da matsalar ka. Me ya abin da ya kawo mu da Allah, mu je mu ƙwanƙwasa gidan nan.
To, mu gwada.
A? Ya dai? Lafiya ke bubbuga mu mutane gida haka mahaifinki na bacci, kina nema ki tada shi ka ce wani gidan karuwai?
Ai kin yi sa'a, iya bubbugawa kawai ne. Ai da karya ƙofar ma ne wallahi.
Au Allah, ba ni da lokacin ya'ya mara tarbiyya irin kin ji, komawa sama zan yi in ci gaba da kula da mahaifinki.
Ok, na fahimce ki. Ke farin ciki ki haka saboda mahaifiyata ta faɗi har a hannun Allah ko? Saboda ke baki da tausayi da imani a cikin zuciyarki.
To ai mara tausayi da imani ya ƙare a kanki. Ke da kika yi silan faɗuwar mahaifiyarki haka. Ki ma gode ma Allah da ba mutuwa tai ba. Ki dubo ni tankame man gida, amma ki buɗe baki ki ce wai da kiraye a nan, wanda kiraye a bola. Yo wannan mummunan kalami da ta ji ba dole ma ta faɗi ba. Ni kamara?
Na mare ki. Na mare ki kuma kika ƙara muna na lafazinki akan mahaifiyata ko sai na ƙara tsinka miki mari a cikin gidan nan tunda baki da hankali wallahi. Mahaifiyata rai a hannun Allah gidan da ba dan ƙara irin wannan akan da.
Mari! Ni!
Hello, Aisha?
Kana ina?
Ina wani waje.
Wani waje kuma? Ina son ganin ka.
Me ya faru kike son gani na?
Sai wani abin ya faru zan so ganin ka?
Kinga, ki bari ina yin abu yanzu, idan na gama zan kira ki.
To, ina son ganin ka fa yanzu.
Kinga shikenan shikenan. Zan zo.
To, shikenan.
Sanajiya.
Kaga, buɗe mana ƙofar nan mu wuce mu tafi asibiti.
A'a, Mansura ba sai an je asibitin nan ba. Mu koma cikin ɗan huta. Ina ganin in na ɗan huta shi kenan.
A'a, ƙwara dai mu je ki ga likita nan, in ba haka ba kar mu je wani abu ya biyo baya. Ƙwara dai mu je in kika ga likita ko ma me kin ga da sauƙi kenan. Mu tafi.
Hello? Wai kina ina?
Ka taho ne?
Kina ina ne?
Muna asibiti.
Asibiti kuma? Ke da waye asibitin?
A Umma ce.
Ke da Umma? Kin ga to shikenan ga nan zuwa asibiti.
Ok, to shikenan.
Waya asibiti?
Abokina, da Allah ka raka na asibiti.
Me ya faru? Wancan ba kai yake nema ba?
Barka dai.
Wai ke ba za ki daina sa wannan abun a cikin ranki ba, ba za ki cire shi a ranki ba?
Wallahi na gama gajiya da irin ƙasƙancin da cin mutuncin da zagin da Nabil yake min.
Wane? Wani ne Nabil ya shiga ya uzura wa rayuwarta.
Ba dai ɗan gidan Alhaji Lawan ba.
Kin san shi ne?
Na san shi, ya taɓa nunawa yana so na. Na taka mishi birki, wai shi baban shi mai kuɗi, zai min hauka. Kin san masu suna Maryam ba sa ɗaukar wargi.
Haka yake, bai da aiki sai nuna isa da dukiyan babansa. Sai uban girman kai da rashin sanin darajar ɗan adam.
Ai mu ne ya kamata mu nuna masa bakin rijiya ba gurin sa'an wasan yaro ba ne. Mu zage mu tata masa rashin mutunci kamar yadda ya mana.
Idan ba haka kuka yi masa ba, zai ci gaba da yaga muku rigar mutunci. Wai shi idan yana son mace baya iya lallaɓa ta ya samu soyayyarta, sai dai fankama da nuna isa.
Ya ɗauka irin waɗannan matan ne masu son abin duniya da zai iya yaudarar su da abin duniya.
Ah, kai dama kana ji mana ta kwankwasawa kai banza da mu.
Ka yi haƙuri, muna cikin jimamin rashin lafiyan Hajiya ne.
Me ya faru?
Yanzu haka maganan nake gaya maka ana ƙoƙarin kai ta asibiti.
Mahaifiyar Mansuran ce ta lafiya?
Mahaifiyar Mansura.
Kenan yanzu ba zan samu ganin ta ba?
Gaskiya yanzu kam a rikice take. Na?
Da me fa?
Eh mana, daga makaranta sai salon, ba kya zuwa ko ina.
Ƙawata fa da rako.
Ai ke din ne na san ki da son gyaran jiki da kwalliya kamar ɗawisu.
To ai ka san dama mata dole sai da kwalliya da gyaran jiki.
Amma fa ki sani, duk ran da aka waye gari idan kika aure mai ƙaramin mai rangwamen gata, to na tabbata ya shiga uku.
Kamar yaya?
To, da wanne zai ji? Da kuɗin gyaran jiki ko kuma da kuɗin kayan abinci?
To ai zaɓa zai yi. Wanda ya fi muhimmanci. Kuɗin cefane ko gyaran jiki?
An fa ki sani cewa shi ɗa namiji a yayin da bai ci ya ƙoshi ba, babu wani kwalliyan da ya mace za ta iya burge shi, domin da ruwan ciki ake jan na rijiya. Ni dai to a nawa nazarin kenan.
Kaga, ka je bakin titi ka samo mana mai mota. Sai ya zo ya ɗauke mu mu fita mu tafi asibitin nan.
Ga wani nan na ga ya zo gurinki kuma a mota suka zo.
A'a, waye shi, ka san sunan shi?
Wallahi ban san sunan shi ba.
To kuma waye ne kawai ya zo mana ya ɗauke mu mu tafi asibitin nan.
Dama na gaya miki zan koya miki yadda ake girmama manyan mutane.
Sannu ubana.
Ai na fi ubanki, tunda shi bai koya miki tarbiyya ba, ni kuma gashi zan koya miki.
Ka taɓa ganin yaro ya ɗauki yaro, ai sai dai ya karɓa a wurin babba. Ka taɓa ganin mara tarbiyya ya koya wa wani tarbiyya?
Ke da Allah dakata da Allah. Kada ki kuskura ki ce za ki yi min irin wannan rashin mutuncin da kika saba yi min. Yau a shirye nake da na yi ƙasa-ƙasa da ke a gurin nan. Kin ji na gaya miki.
To ai ga fili ga mai doki, shege ka fasa.
Malam, me aka? Hawainiyanka take yi ramata.
Kai, ni zan zo zan
Yayi marin wanda za ta mare shi ke rama.
Me yake faruwa?
Wallahi haka kawai wannan mutumin ya zo yake ta ce mana mutunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni in dai na haifi a cikin iyayena yau sai na nuna ina zuwa.
A bari ne sauri na kirawo 'yan sanda.
Ba a samu motar ba?
Ba a samu ba har yanzu.
Amma mai gadi ya ce min wajen ki ya zo.
Ni ba ban san wannan mutumin da ake magana a shi ba, ban san waye ba.
Ki kira Alhaji mana ya zo ya kai mu.
Alhajin da suka shiga gidan nan shi da matan nan suka rufe, kina kallo, tun ɗazu fa nake buga sun ƙi su buɗe cikin gidan fa. Sun ƙi su buɗe.
Ina yayanki?
Ban san inda ya je ba wallahi.
Ki kira shi a waya mana.
Bai ɗauka ba.
Ki kuma kiran shi.
Ya ƙi ya ɗaga wayar.
To amma shi wannan baƙon ba gurin ke zo ba, me yasa ba za ki roƙe shi ya kai mu ba?
Dan shi kan ina ga zuwa yanzu ma fa ya tafi ya safa.
A'a, bari in je in duba.
Ka shiga cikin wannan kan baka san halin wannan ba, ka shiga da ciki kawai, je ka. Tsoro shiga, gara ka shiga ne, ka shiga ni kan he mu tsare ka shiga. Ba zan matsa ba. Sai ka harbe mu duka, ba zan matsa ba.
Ina ruwanka da mu na iyi? Kai ne kake shiga harkar mu?
Azzalumi kawai, mugu kawai, azzalumi, ba zan matsa ba. Kashe ni mugu kawai, azzalumi.
Hey, hold it! You're under arrest. You're under arrest. You're under arrest.
Munafiki. Sannu. Good kenan. Sannu. Yawwa. Azzalumi kawai, macuci, jiyan da ya ji mata ciwo.
Kira yayanki ya kira kuwa?
Wallahi har yanzu bai kira ba, amma bari in gwada kiran wayar shi in gani. Wallahi har yanzu aka shi. Amma alaikum salam.
Mama, ya sauƙin jiki? To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin.
Allah ya ƙara sauƙi. Ga magungunan da likita ya ce a siya, ga shi an siya.
Ka yi haƙuri fa, mun dakatar maka da uzuzurinka gaba ɗaya ko?
Babu komai mama.
Na gode sosai. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Na ce ba, dan bana akawun nan baka zama ka transfer kuɗaɗen da ka siyi maganin ko?
A kan nan bana kuma? Ai, ni ba na buƙatar komai daga gare ku. Wannan abu da na siya, na siya ne don Allah kawai.
Amma saboda me za ka yi mana wannan hidimar haka?
To yanzu me abin wahala a ciki? Dan na taimaka mahaifiyata, ni ma ai mahaifiyata ce ko?
To Allah ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya saka da alheri.
Amin mama, amin mama. Hello, Aisha.
Alhaji bai kira ba ko?
Umma, ke ma fa kin san ba zai kira ba. Abinda ba mu ne a gaban shi ba. Ya damu da mu ne balle ya damu da halin da muke ciki. Ma kin san ba zai neme mu ba.
Kin ga dai wannan yaron ba abin da ya haɗa mu da shi, haka kawai yaron nan ya taho yana ta taimaka mana, ba mu yi zato ba. Amma kin ga wai ɗan da ka haifa ma ƙoƙari ya guje ka yake yi.
To, Allah ya saka mai da alkhairi.
Dama na gaya ma, kuma kaɗan ka fara gani. Sai ma 12 zuwa ƙarfe 1 na fara casa ka. Ka gaya min inda ka samu bindiga. Amma da akwai sauran abokanka da kake amfani da su da kuke wannan abubuwan, duk za ka gaya min.
Amma waye baka bindiga?
Na?
A ina ka samu bindiga?
Eh, ta babana ce.
Shi ya baka damar riƙe bindiga ka dinga yawo da ita cikin gari kana mutane barazana?
A'a.
To me yasa ka saci bindigarsa bai sani ba?
Wallahi Allah bai tsotsayi ne kawai.
Saboda idan ka nemi mace ta ƙi kai mata barazana ko? Amsa na ce ka bani. Amma ko ka san riƙe bindiga ba tare da izinin hukuma ba babban laifi ne?
Ina sani.
Shin ko ka san yi wa mutane barazana da makami shi ma laifi ne?
Ina sani.
To amma me yasa kake yi?
A tsautsayi ne, a yi haƙuri wa kusa.
To ai yanzu ba mu ga shaiɗan ɗin ba, kai muka gani, don haka mu kai muke tuhuma. Yanzu ka ba mu lambar mahaifin naka mu kira shi. Mu tabbatar da cewar shin wannan bindiga da muka kama ka da ita tashi ce ko kuma ƙarya kake masa.
Akwai lambar ya karɓi wayar ɗaza.
Constable.
Yes, sir.
Ina wayarsa?
Ba ta nan.
A bashi ya kira mahaifinsa.
Okay, sir.
Alhaji, ina kuma za ka je? Nabil.
Tura masa saƙo, ka sanar da shi cewa saƙon gaggawa ne, ya kira ka idan ya gama.
Wannan abin ne.
Alhamdulillah. Cabɗijan. To ai kuwa yanzun nan zan tura maka saƙo, kuma sannan in yi blocking ɗinka daga yanzu, sai in ga ta hanyar da zaka sake neman uban naka. Ne kake zancen yaro? In Allah yadda ma sai an kashe kama kowa ma ya huta da mugun iri.
An turo saƙo a wayarsa.
Waye?
Mahaifinsa ne.
Ok, to me ya ce?
Kinga, ki yi haƙuri. Wallahi na zama busy ne.
Ai dole ka zama busy tunda mahaifiyar 'ya'yan ƙuregun can ta fi mahaifiyata muhimmanci a wajenka.
'Ya'yan ƙuregu kuma? Su waye 'ya'yan ƙuregu? Haba Aisha.
Ka fi kowa sani tunda ka je ka makale a gindinsu kana rawar kafa kana ganin suna da kuɗi. Daɗinta dai kowa ya san kuɗinsu ba na Allah da Annabi ba ne, shi yasa ga baki ɗaya 'ya'yansu babu na gari.
Haba Aisha. Yanzu kada kishi ya sa ki fara yi mutane shari mana.
Ai ba su ishe ni kallo ba bare ne musu shari. Mahaifinsu Alhaji Lawan kowa ya san kuɗinsa na tsatsuba ne. Kuma ita wannan ɗin da kake bibiyar ta yayanta kowa ya san ɗan iska ne, ba shi da aiki sai yi wa mata ciki, kuma insha Allahu kwanan nan asirinsa zai tono.
Kinga ya ji, yanzu dai mu bar wannan magana. Mu batta.
Ai dole ka ce mu batta tunda kai ma kwaɗayin dukiya haram ya sa ka je wajen su.
Yanzu ya jikin mahaifiyar taki?
Ban sani ba, tunda mu da ba mu da kuɗin haram, ai kaga ba mu kai ai mana ɗawainiya ba.
Ba haka ba ne Aisha. Ina cikin kira ni kuma babu kowa a wajen, shi yasa ma na taimaka musu.
Shine nake ta kiranka ka zo, mahaifiyata ba ta da lafiya, baka zo ba sai da ka gama musu ɗawainiya.
To, yanzu ba gashi na zo ba?
Ka koma wajen su, ni idan tawa mahaifiyar ta rasu ka zo jana'iza.
Kinga Aisha. Aisha. Aisha.
Mahaifinka ne ya turo saƙon. Ya ce ba ruwansa da maganar bindiga. Kai ka sa kanka a ciki. Don haka kai za ka fitar da kanka.
Mahaifin nawa ne faɗi haka da kansa?
Ga shi kuwa kana gani? Da haka yanzu za mu mayar da kai sel. Idan muka kammala bincike sai mu tura ka kotu.